Salamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na siyasar Najeriya a yau da ke zuwa muku kai tsaye a duk inda kuke a faɗin duniya daga nan babban birnin tarayya Abuja, wato tashar mu ta P&B, Politics and Business TV, da ke zuwa muku daga nan babban birnin tarayyar Abuja. Don haka a yau muna tare da Ibrahim Sha'ibu Gadan Gayan, wanda yake shine baƙonmu a wannan shiri, ko da ke ba baƙon shiga cikin shirye-shiryen ba ne, amma dai a yau yana ɗaya daga cikin wanda za mu tattauna da su, kuma aƙalla za mu tattauna da wani kwamanda na wata ƙungiyar ba da taimakon gaugawa na tsaro a nan yankin sabon babban birnin tarayya Abuja, shine Musa Adamu JTF, wato kwamanda na nan FCT na nan yankin sabon babban birnin tarayya Abuja. Domin za mu sadu da shi ta wayan tarho domin shi ma ya ba da gudunmuwar shi kamar yadda muka bayyana. To amma da farko za mu fara da shi Ibrahim Sha'ibu Gadan Gayan, wanda yake zai fara taɓo mana. Mun sani cewa idan aka ce a sha'anin tsaro ya shafi abubuwa da yawa, ya shafi al'amura da yawa. Sha'anin tsaron nan shin na yadda yara suka addabi al'umma wajen ƙwace waya ne, musamman da daddare misalin ƙarfe 8 zuwa 9 zuwa 10, koko sha'anin ta'addanci da ya addabi wasu al'umma musamman a arewa maso yamma, koko sha'anin ta'addanci da 'yan bindiga daɗi a yankin tsakiyar Najeriya, koko sha'anin rashin tsaro na 'yan Boko Haram da ke faruwa a gabas, a arewa maso gabashin ƙasar nan, da dai sauran sha'anin tsaro da ya shafi arewacin Najeriya da ma ƙasa baki ɗaya. Don haka za mu tattauna akan wannan al'amari. Babu shakka za mu so mu ji shi Ibrahim Shaibu, wanda mu ji shin kai ya kake ganin sha'anin tsaro ne idan an tambaye ka, ba ma nan yankin Abuja ba, da Abujan da ƙasa baki ɗaya, me za ka ce?
Assalamu alaikum masu kallon mu. Shi al'amarin tsaro gaskiya a wannan ƙasa yana matuƙan damun al'ummar Najeriya. Idan muka yi la'akari da yawan rayukan da ake rasawa, da yawan dukiyoyi da ake salwantawa, da rashin kwanciyar hankali da natsuwa da rashin tsaron da yake furawa a zukatan mutanen Najeriya. Kuma gwamnati daban-daban sun yi ƙoƙarin ganin bayan irin waɗannan al'amura da ya shafi rashin tsaron nan. Amma har yanzu ruwa bai biya kuɗin sabulu ba.
To, kwalliya bata biya kuɗin sabulu.
Kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba nake nufin shi. Ka sa abuka da Hausa Babarbare. Yauwa. So muna da hanyoyi daban-daban, iri-iri daban-daban na rashin tsaron nan. Akwai misali abin da ake kira one chance a cikin garin Abuja da kewayenta. Wannan al'amari yana matuƙan damun mutane.
Kamar me kenan?
Yauwa, za ka ga mutum ya shiga mota a matsayin zai tashi daga point A, daga guri kaza zuwa guri kaza. Ashe ba mutanen arziki ne a cikin motar nan ba. Sai su yi gaba da shi.
Wanda aka fi sani da suna one chance a turance.
One chance kenan a turanci. In mutum bai yi ma sa'a ba zai kaga ya rasa ransa.
Haka.
Ko kuma a ƙwace mai dukiya, a diddike shi, a tura shi a cikin mota yana tafiya ya faɗi.
Ya ji ciwo.
Akwai irin wannan. To har yanzu wannan matsala yana nan a sasuna daban-daban na Abuja ana samu. Akwai kuma maganan ƙwatan waya daga hannun al'umma a cikin unguwanni da dama. Akwai guraren da ba dama ka shiga gurin da wayanka a hannu idan ya wuce misalin ƙarfe 5, ƙarfe 6, ƙarfe 7 na dare. Wannan yana damun mutane da dama.
Haka.
Akwai al'amura na fasa gidajen mutane da shiga shagungunan mutane. To idan kuma aka ce in aka dubi na ɓarawo aka ce ko?
Abi na mafi sau.
Yauwa, abi na
An dubi ɓarawo kuma abi na mafi sau ake cewa ko?
Yauwa, to.
In an bugi jaki, in an bugi taiki a bugi jaki, in an bugi jaki a bugi taiki.
Haka kuke cewa Hausawa. Ƙwarai. So sai mu tunanin shin me ke kawo rashin tsaron nan ne? Sakaci ne daga gurin gwamnati? Eh, akwai wannan fa.
To, wato akwai sakaci?
A ƙwarai kuwa. Tunda yawanci masu aikata irin waɗannan al'amura, miyagun ayyukan nan, ai a cikinmu suke.
Haka ne, ba aljanu ba ne.
Mutane ne kamar Ba aljanu ba ne, a cikinmu suke. Masu unguwanninmu da shugabanninmu sun san su. Wasu ma 'ya'ya ne na manya, wasu kuma 'ya'ya ne haka na mutanen gari dai, an san su. Amma ba wani mataki da za a ɗauka, ana tsoron kar a ce an taɓa ɗan gidan wani.
To.
To irin wayannan matsaloli gaskiya in ba an shawo kan shi ba ne, al'amari na rashin tsaro zai ci gaba da addabar mutanen Najeriya.
To.
Eh.
To, kana ganin ta yaya za a shawo kan matsalar tunda ka taɓo bakin zaren?
Eh, na'am. Akwai al'amari daga gurin hukumomin gwamnati, hukumomin tsaro na gwamnati, 'yan sanda, civil defense, Da irin vigilante ɗin nan na gwamnati. Wasu jihohi suna da vigilante ɗinsu na kansu na jiha wanda aka ba su uniform, aka ba su kayan aiki, suna sa ido akan irin waɗannan guraren.
To gashi wannan mun same shi a waya. Kwamando Musa Adamu na JTF da ke matsayin kwamandan yankin babban birnin tarayyar Abuja. Kana tare da mu? To layin ya yanke. Ka ci gaba.
So irin waɗannan ƙungiyoyi a wadata su da kayan aiki, a wadata su da na'urori wanda za su inganta ayyukansu. Sannan shugabannin unguwanni, masu anguwa da sauransu.
Malam Adamu? Malam Adamu?
Musa Ahmadu. Musa Ahmadu ne sunana.
Musa, To Musa Ahmadu.
Musa Ahmadu.
Musa Ahmadu, kai ne kwamandan JTF a nan yankin sabon babban birnin tarayyar Abuja. Kuma mun fara taɓo sha'anin tsaro, mun fara da yankin Abuja domin mu ji irin gudunmuwar da kuke bayarwa.
Eh, ƙwarai da gaske ranka daɗe.
Amma kafin nan shi wanda muke zaure a wannan zaure a halin yanzu daga nan gidan talabijin na PNB ya fara magana cewa irin matsalolin da ake fuskanta na tsaro a nan yankin Abuja ya shafi musamman waɗanda ake kira one chance a turance da kuma waɗanda suke ƙwacen waya a wasu lunguna a yankin Abuja a wurare daban-daban.
Kwarai da gaske. Eh, ƙwarai.
To kafin mu shiga sha'anin tsaro da ya shafi ƙasa baki ɗaya, a matsayinka na kwamanda, ka yarda da shi cewa akwai wannan matsalar, kuma wane irin mataki kuke ɗauka domin warware su?
Kwarai. Eh. To alhamdulillah, sunana dai Musa Ahmadu, kwamandan Civilian JTF FCT Abuja. Sunana ana kira na kuma Iron Commander. To alhamdulillah, a cikin lakal gamman guda shida ba inda ba mu da office. Bayan haka ba inda ba mu da office, sannan kuma duk Civilian JTF muna da sector, muna da unit, muna da unit coordinator. Sannan kuma muna haɗa collaboration tare da Nigerian Police, DSS, Nigerian Army da sauran agency. Sannan duk inda mutanen mu zuwa kama irin wayannan, muna miƙa su hukuma mafi kusa sai musu wannan hukunci. Sannan kuma idan muka kama su da daddare, akwai inda za mu dan sake su kamin mu kira hukuma zo su ɗauke su kai su sai musu wannan hukunci.
To a matsayinka na kwamanda, kai kana ganin menene ya haddasa irin wannan abun a tsakanin duk da yawancinsu za a ga matasa ne. Me kake gani ya haddasa wannan?
Eh, to ni dai ina
Me yake a fahimtar ka, me ya kawo irin wannan al'amari ya ƙazance?
amma abun da ya kawo irin wannan abun zaune gari banza. To bayan zaune gari banza, sannan muna roƙon gwamnatin Najeriya ta taimaka wa matasa su samu aikin yi.
Wato kana nufin ka ce ɗaya daga cikin dalilan da ya sanya matasa ke samun kansu a wannan matsalar rashin aikin yi ne?
Sannan kuma wanda bai da ilimi, rashin aiki yana kawo ɗaya daga cikin rashin aikin yi.
To faɗa mana matsalolin da suke haddasa matasa su shiga irin wannan hali da suke aikatawa, kamar na wancan ɗin misali, ko kuma ƙwatan waya da dai sauran wasu ayyuka na ɓarna.
Saboda mutum zai zauna yawwa, to na ɗaya, wani ya tashi a gurin iyayen shi bai san, wani ma zai tashi bai san iyayen shi. Wani kuma zai tashi a gida ya kasance baban ya haife shi ko kuma yana da mata da yawa, sai a yi watsi tare da shi. To na ɗaya, abinci ma yana musu wahala a gida. Bayan abinci yana musu wahala a gida, ya buga nan, ya buga nan, ya buga nan, idan ya kalli abu ya ɗauka, idan ya kalli abu a ɗauka, kullum complain a gida saboda bai cin abinci ya ƙoshi. Sannan na ɗaya kuma ba a tashi a makaranta ba. Na biyu kuma yana bin bola bola, yana ce shi ɗan bola ne, ko kuma yana bin kwarkwada kwarkwada. To ai daga nan idan ya kalli kayan mutum ba bari zai yi ba. To shine nake roƙon gwamnatin Najeriya idan akwai taimako da za ta
Wai kafin ka kawo roƙon, ai za mu je, za ka kawo, za ka roƙon, za ka kawo shawarwari.
eh
Amma kafin a je nan, ka faɗi dalilin da yawanci ka ga laifi, akwai laifin iyaye kenan, akwai laifin hukuma, akwai laifin hukuma.
to eh akwai laifin iyaye, akwai laifin iyaye, akwai laifin iyaye, akwai laifin hukuma duka.
To ita dai hukuma kila bata ba su dama su yi karatu ba ne kake so ka ce, ko bata ba su dama su samu aikin yi ba, ko me kake nufi?
Eh, eh, daman da ba da ba su ba, ya kamata a rage kuɗin neman ilimi. Ɗaya kenan.
Kuɗin makaranta kenan.
A samu sauƙi yawa kuɗin makaranta, a samu sauƙin karatu. Bayan an sami sauƙin karatu, a samu sauƙin abinci. Bayan an sami sauƙin abinci, idan Allah ya yarda matasa za su samu zama da kirjinsu, su samu ilimi har saboda su samu har su riƙe kansu, su riƙe sauran jama'a.
Haka ne. To su kuma iyaye wani shawara ko kira za ka yi gare su?
Yawwa. Eh to, iyaye dai abin da nake ba su shawara gare su, kar su ce sun haifi yaro su yi watsi da shi. Ya kasance tun da wanda ka haifa ya kasance kana tattalin shi kaman kwai kar ya fashe. Sannan kuma ka dinga lura da abubuwan da yake zuwa da yake kaiwa ya kawo gare shi. Ba wai yaron ka je fita sai ya kai kusan sati, sati 2 baka san ma inda yake ba. Idan an zo an ce an kama shi, ka ce waye ne wannan, ko kuma baka san shi ba, ka ce a yi mishi abin da aka ga dama. Ba haka ba ne. Ka dinga kiran shi kullum da safe, ka tabbatar ya yi sallah. Idan kuma musulmi, idan kuma kiristan ne, ya yi addu'a. Bayan ya yi addu'a, a matsayin ka na iyaye, a matsayin ku na iyayen shi, ku dinga mishi nasiha.
Haka ne. To ka taɓa wani magana da kake wani batu da kake a cikin jawabinka na farko cewa akwai yara da sukan shiga harkan baban bola.
Yawwa. Eh.
Kuma ana yawan kuka da su a nan yankin Abuja, ko da yake wani lokaci shugabansu ya taɓa cewa ai su ma suna taimakawa wajen tsaftace gari, saboda suna kwashe robobin pure water, robobin ruwa da na lemun kwalba da dai sauran irin waɗannan abubuwan, suna taimakawa gaya.
Eh. Kwarai.
Kuma a gaskiyar magana za ka ga cewa lallai babu shakka suna taimakawa wannan ɓarayin. To amma su ya akan yi kai da kake taimakawa wajen tsaftace gari, kuma ya kake yaya meye dalilin da yasa suke bugewa ga ƙuranciyar ɓera?
Kwarai. Eh to, dalilin suna da ƙoƙari, amma rashin aikin abun yi, saboda suna wuce makiɗi da rawa. Idan suka kalli abun da yake, eh?
Kaman yaya? Kaman yaya? Za ka ba da misali?
Yawwa, zan iya ba da misali. Abun da zan ce maka suna wuce makiɗi da rawa, idan garin tsinan bola ɗin suka kalli wani abu wanda ya zama na mutum ne, wanda ya zama important, suna iya ɓoye shi a cikin buhu ko kuma su sa shi a cikin wannan truck ɗinsu su rufe. Don akwai kwanakin baya sun shiga wani kwatar, bayan sun shiga wani kwatar mutane sun tafi aiki, kamin su dawo sun kunce AC sun sa a cikin wannan truck ɗin suka sa a buhu. Allah ya taimake mu, akwai security mu a bakin gate ɗin, yake ne a cikin buhun aka buɗe aka ga generator da AC, muka sauke shi ne muka mika shi hukuma mafi kusa.
Haka. To bari mu ɗan fita maƙwabtan yankin Abuja da sauran sassan ƙasar nan.
Yawwa.
A matsayinka na kwamanda a nan yankin Abuja, a 'yan kwanakin baya a nan yankin Abuja, musamman ma garuruwan da ke cikin yankin Abuja ko kuma da ke waje jihohi da ke maƙwabtaka da yankin Abuja, an sami ana matsalan nan na garkuwa da mutane, wato kidnapping da sauran ɓarna makamancin wannan.
Yawwa. Eh. Yawwa. Eh.
Kuma musamman garuruwan da suke gefen babban birnin tarayya irin yankin Bwari, yankin Kuje, yankin Kwali da dai sauran wasu wurare da suke nesa da Abaji da sauran wasu sassa na cikin birnin Abuja.
Eh. Eh.
Shin me ake ciki dangane da wannan matsala da ta riƙa faruwa a kwanakin baya?
Eh.
Za ka iya cewa an samu sauƙi?
Eh to Eh to, gaskiya alhamdulillah abun da ya kai sauƙi, kamar mu Civilian JTF, kamar abubuwan da yake faruwa a gefen su Chikuku, su Tungan Maji. To gaskiya kamar shi OC anti-kidnapper na Abuja baki ɗaya, sunan shi Boga Mustapha, yana collaboration da Civilian JTF. Muna ƙoƙarin muna yin iyakacin gurgudun mu, amma duk da haka da ya kasa ba mu yi kasa a gwiwa ba. Muna son gwamnati su sake bashi kayan aiki wanda zai tabbata ya ƙara mana mora, tunda mu volunteer organization ne, saboda mu ma mun sai da ranmu ne saboda mu tabbata iyayenmu da ƙannenmu sun samu zaman lafiya. Mu za mu iya sai da rayuwarmu saboda waɗansu su ji daɗi, saboda mu mun riga mun ɗauki alƙawari akan cewa idan an zauna lafiya shine kwanciyar hankalinmu.
A kwanan nan muna jin wasu rahotanni daga wasu jihohin ƙasar nan inda rundunar 'yan soji na sama suna ce sun
Eh.
hallaka wasu 'yan ta'adda a wasu wurare, a musamman ma irin a jihar Niger da jihar Borno da kuma sauran wurare da suka ambata.
Eh. Da gefen suka tsina.
Yawwa, da ke Katsina da sauransu. Shin a matsayinka na ƙwararre a wannan fanni na tsaro, me za ka ce inda za a ce a tambaye ka, shin ina mafita ne wai, ina ne bakin zaren, ina ne matsalar ne? An shekara da shekaru ana zub da rayukan jama'a, kuma sai a ce an kai hari wajen 'yan ta'adda an kashe kaza, amma kuma kwana biyu sai ka ji a wani wurin 'yan ta'addan nan, musamman ma 'yan bindigan nan, sun bulla wani wuri, sun shiga gari, sun kashe na kashewa, sun kama na kamawa, sun tusa su, sun tafi da su daji da dai irin makamancin haka. Kuma wasu ana ganin cewa jami'an tsaro suna haɗa baki da 'yan ta'addan nan. Ban sani ba, Ko kai kuna da za ka iya faɗin wani abu a matsayinka na jami'in tsaro mai zaman kan shi a wannan batu da muka yi?
To alhamdulillah, ma'aikata dai suna iyakacin ƙoƙarin su inda ya kamata. Amma mu a matsayin mu na volunteer organization, Civilian Joint Task Force, masu taimakon masu tsaro, muna so a kan cewa a yi collaboration namu da tsaro, masu tsaron, sannan ya kasance mu idan za a ba mu kayan aiki, sannan mu ko jejin ne ma za mu iya kaura mu tabbata mun kawo ƙarshen wannan ta'addancin.
Za ku iya shiga dajin? Na ce za ku iya shiga dajin?
Idan Allah ya yarda, ba gudu ba ja da baya, za mu iya shiga jejin da izinin Allah.
Kun samu horuwa na shiga daji ne?
Kuma idan Allah ya yarda za a samu nasara.
Kun samu horuwan da ya kamata a ce kun riƙe makami kun shiga daji kun tunkari wa'annan mutanen da
Idan Allah ya yarda za akwai wa'yansu wanda suka dan horo, akwai wa'yansu wanda ba su horo ba. Sannan kuma muna roƙon gwamnati ta sake horar da mu, saboda kuma a sake haɗa mu da jami'an tsaron da mu kuma ba gudu ba ja da baya, da izinin Allah za mu shiga, sannan kuma za mu kawo ƙarshen wannan abu. Kuma bayan na biyu kuma, sannan ministan Abuja Wike, mun tabbata akan cewa mutum ne na gari, mutum ne mai imani, mutum ne kuma mai zuciyar musulunci da kiristan. Amma lalle mun tabbata mutumin ne wanda shi ma bai ɗaukar raini. Kuma idan Allah ya da Allah Ubangiji ya bashi ikon da zai ba mu ƙarfi a Civilian JTF, saboda mu tabbatar akan cewa mun kori ta'addanci na faɗin Najeriya baki ɗaya, da kuma babanmu Bola Tinubu da kuma sauran ministocin ƙasar nan.
To yanzu halin da ake ciki a ƙasar nan, akwai wasu wurare ba a iya shiga. Wasu manoma ba su iya zuwa gona. Wasu kuma ba ma su iya ziyartar 'yan uwa daga gari zuwa gari, ba don komai ba saboda tsoro da fargaba na tsaro a ƙasar nan. To a matsayinka wanda wannan ɗaya daga cikin abubuwan da kuka sanya a gaba kenan, ta yaya kake ganin za a samu wannan matsalar? Domin kamar yadda muka sani cewa ko an toshe can sai can a fasa a busa can, ko kuma kuna ba da gudunmuwa ne. A wasu jihohi ma na ji irin wanda suka kafa rundunar tsaro irin naku na tabbatar da ganin cewa an taimaka wajen kawo ƙarshen wannan tsaron. Sai kuma aka buge da cewa wasu ana haɗa baki da su da 'yan ta'adda ana aikata wani abu, har wasu ma jami'an tsaro ana kama su da cewa suna sayar da ko suna kai ma 'yan ta'addan nan wasu kayayyaki na harsashi da sauran kayayyaki ko na abinci ko wani abu haka. Kaga kenan akwai sa hannun sauran jama'a. Kuma wasu na ganin abin da ya sa ma kenan aka shiga wajen shekaru 20 a ƙasar nan wannan matsala ta tsaro ta ƙi ci ta ƙi cinyewa.
To alhamdulillah, to za ka iya haifan ɗa, ba za ka iya haifan halin shi. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, dole ne a cikin daga abun da ya shafi hukuma na sojoji, hukuma na 'yan sanda, hukuma na farin kaya, mu kenan Civilian JTF. Dole ne mu samu irin gurɓaɓɓun mutanen nan. Amma duk da haka masu hali mai kyau sun fi su yawa da izinin Allah. Sannan kuma mu kamar Civilian JTF wanda muke taimakon Allah da Annabi, muna roƙon Allah ko muna sauke Qur'ani, muna addu'a a Bible. Duk irin gurɓaɓɓun nan wanda za su ɓata mana aiki, muna ƙoƙari Allah Ubangiji ya bayyanar da su a bayyane. Sannan kuma muna roƙon gwamnati a ba mu cikakkun horo. Sannan mun yi ƙoƙari kowane shashin state state mun buɗe wa'annan gwajajen saboda mu tabbata mun taimaki jami'an tsaro, saboda mu kai ƙarshen wannan ta'addanci.
To a wani irin ɗaukan mataki kuke don na san kila ba za ku rasa bara gurbi ba a cikinku, ba kuma za ku rasa wasu matakai bara gurbi wanda masu halin ɓera a cikinku waɗanda suke aikata abubuwan da ya saba ma ƙa'ida. Akwai wani mataki da kuke ɗauka domin horar da su ko ɗaukan mataki na gurfanar da su a shari'a ko makamancin haka?
Eh, kamar idan mu samu irin waɗannan, muna miƙa su gurin hukuma mafi kusa su ɗanɗana kuɗansu mai yawa.
A cikin ku fa nake nufi, a cikin waɗanda suka ci amana nake nufi, a cikin ma'aikata 'yan Civilian JT ɗin.
Eh, daga cikin Civilian JTF da muka kama irin gurbababbun nan, muna miƙa su gurin hukuma mafi kusa saboda su musu horo.
To kuma ana a sanin ku ana musu horon, ana hora su don ya zama to izina, ya zama darasi ga saura don kar su yi irin wannan?
Eh, ana hora su. Bayan an hora su ba ma ɗaukan fasa gurbi. Bayan mun tabbata kana da wannan halin beran, idan muka hore ka ba ma so ma ka dawo cikin mu, saboda ai kura ba ta iya manta kukanta.
Haka.
To, Musa Ahmadu, muna godiya da wannan gudunmuwa da ka bayar a cikin wannan shiri a yau. Muna fata nan gaba idan mun nemi gudunmuwarka, za ka kila ma wannan lokacin ka zo takanas domin ka ba da gudunmuwarka a zahiri. Muna dai godiya da wannan gudunmuwar taka.
To, na gode da yawa.
Yawa. Malam Ibrahim Sha'ibu Gadangayan, kana ɗaya daga cikin waɗanda kana kai ne ma kake ba da gudunmuwarka a wannan zaure a yau.
Thank you.
Ka ji abin da shi Kwamanda Musa Ahmadu na JTF, kwamanda na FCT, ya faɗa.
Gaskiya ne.
Ko za ka yi ɗan nazarin abubuwan da ya faɗa a taƙaice don me ka fahimta daga bayanin da ya yi?
Na'am. To gaskiya Malam Musa ya ba da gudunmawa da dama. Akwai misali maganan bukatan collaboration da ake so su yi tsakanin su Civilian JTF ɗin nan da sauran ainihin security agencies na ƙasa kamar 'yan sanda da sauransu. In hakan zai samu, gaskiya da yake su sun fi sanin 'yan sandan ma mutu yaran anguwa da masu yin irin waɗannan barna.
Haka ne.
Zai taimaka sosai wajen ganin kawo ƙarshen ko kuma rage irin wannan tashe-tashen hankali da irin musamman na one chance ɗin nan da sace-sacen wayan nan. Sai da har da ma maganar fasa gidaje da shagunan mutane.
Haka.
Saboda su wayannan su ne suke zaune cikin unguwanni, su suka san yaran unguwannin, su suka san yara marasa kyau da suke da irin wayannan halayen. Sai maganan kuma kidnapper ɗin nan da ake musamman a ƙasashen arewa maso yammacin Najeriya.
Da tsakiyar Najeriya.
Da tsakiyar da kuma Central Nigeria. Shi wannan al'amari gaskiya sai gwamnati ta tsaya haikan akan yakan wannan lamari. Kuma musamman abin da ake buƙata a nan guri shine gwamnati su zo da ainihin sababbin policies na tsaro game da Manufofi.
Manufofi.
Kuma duk kuɗaɗen da za a cire domin cimma wannan buri a tabbatar sun isa ga inda ake so kuma an yi abin da ake buƙata da su. Don daga zamanin misali Goodluck zuwa yanzu irin kuɗaɗe da aka cire na siyan makamai a ƙasar nan suna da yawa. To makaman ne ba su ko commitment ne daga gurin jami'an tsaron na yaƙan waɗannan?
Ko kuma an yi rubuta ciki ne da kuɗin.
To an ce an ce.
An ce an ce.
Yawwa. To duk irin waɗannan abubuwan shi ke hana irin waɗannan ƙarewa. Sai ka ga ana ta cewa an sayi kaza, an sayi kaza, amma kuma sai ka ga sojojin ma yanzu ba su da morale, wato kuzari na fita Da ƙwarin gwiwa na zuwa daga domin yaƙi da irin waɗannan mutane.
Ba su da kuzari da ƙwarin gwiwa.
To muddin ko ba a wadata su da kayan aiki ba, muddin ba a ba su welfare mai kyau ba, to gaskiya gaskiya ba za mu samu zaratan maza na sojoji da za su je su fuskanci waɗannan mutane kai tsaye ba. Kuma muddin ba a yi ba, Allah ne kaɗai ya san lokacin da ƙarshen wannan al'amari musamman na kidnapping ɗin nan.
Kwanan nan rundunar sojin sama suka ba da bayanin cewa sun kai hare-hare a wasu wurare kamar irin su jihar Niger, jihar Borno, jihar Katsina da sauransu.
Na'am.
Kuma a cewarsu sun ci galaba domin sun kashe 'yan bindigan nan da dama a cikin dazuka inda suka kai musu hari. Amma kuma a wani ɓarayin kuma sai mu riƙa jin wasu labarai waɗanda kuma suke nuna cewa ai su kansu 'yan ta'addan su ma suna da nasu salon, su ma suna nasu da dabarun, su ma suna ɗaukan wasu matakai na kai hare-hare a wajen su ƙauye.
Na'am.
Kuwa har yanzu kaman a yankin wasu ƙananan hukumi na jihar Katsina da jihar Zamfara da jihar Sokoto da jihar Niger, musamman baya ga abin da ya faru a 'yan watannin baya a jihohin Plateau da Benue, za ka ga cewa har yanzu ana kai hare-hare a wasu garuruwa.
Sosai.
Kuma an shiga garuruwan nan za a kashe na kashewa, a kama na kamawa, a ƙona abin ƙonawa ko ma menene. Kuma 'yan ta'addan nan su fice da garin ba samu wani ƙalubale daga jami'an tsaro ba. Ko da yake a 'yan kwanakin nan na ji inda wasu jami'an 'yan sanda da jami'an sojojin suke bayyana cewa sun ɓata wasu hare-hare na 'yan bindiga da suke kaiwa wasu garuruwa, wato suna taka musu birki kuma suna tarwatsa su.
Na'am.
To kalmar nan na tarwatsawa ba yana nufin cewa an karkashe ba ne, a'a, an tarwatsa su kuma za su je su sake yin shiri.
Shiri a wani gurin daban.
Eh, za su gan shiri.
Ƙwarai kuwa.
Wai ake abin da ake cewa ja da baya ga rago ba tsoro ba ne, shirin faɗa ne.
Ba tsoro ba. Ƙwarai.
To idan shi jami'an tsaro ya ce ya tarwatsa, ma'ana bai kama ba, bai kashe ba. Wannan kana ganin ya kake ganin abubuwa a fahimtar ka na irin waɗannan abubuwa da yake faruwa? In an toshe can sai can ya ɓarke, in an gyara can sai can ya abin nan. Ko za ana maganar marigayi sarkin musulmi Abubakar Cewa Najeriya rigan siliki ta, in ka saɓe nan sai can ya zame. Ko ya abin yake ne?
Ƙwarai. Haka ne. Ah, ka san an ce dambu bai jin mai.
In ya yawa. A sa mai durom durom mana.
A to ai akwai man ne?
Na mai ɗin a gani.
In akwai sai a sa.
A akwai mana. A to ai in dai an yi dambu da yawa sai a sa mai mai da yawa.
In akwai sai a sa. To a halin gaskiya sojojinmu da jami'an tsaronmu suna iya ƙoƙarinsu.
To.
Suna iya ƙoƙarinsu.
Ko?
Suna kashe na kashewa, suna kama na kamawa, suna tarwatsa na tarwatsawa.
Eh.
To kamar yi damu dawo maganar nan da na yi maka. Duk ƙoƙari da hazaƙa na fa soja yana nuna bajintansa ne inda aka ce akwai kayan aiki.
Mm. Aiki.
Kayan aikin nan shine babban matsalar mu.
To amma kuma gwamnati tana ikirarin tana sayan kayan aiki.
Eh.
Har da wani wasu wani abu da aka riƙa siya kwa a watannin baya ko shekaru lokacin Buhari, ana ce an siyo su a wasu makamai ko kuma jiragen sama ne wa wanda ba su da matuƙi.
Ana cewa ne. Eh. Na'am. Eh. To kai ka gansu?
Wa ana cewa wai tukwane ko tukano ko menene?
Tukano kenan. Eh, eh, to kai ka gansu?
Yawwa, to kai ka san su ma, ashe ka gan su kenan.
A kai nake tambaya, ka gansu?
A yo ai ni na ji labari na ji ai.
To bari a ce in ma akwai su an yi aiki da su mun gani.
Eh. To.
To muddin wato dai al'amarin dai gaskiya shugabanni sai sun zanna, sun zanna, sun miƙe tsaye, yauwa, sai su yi karatun ta natsu.
Sun yi karatun ta natsu. Mm.
Dole ne a wadata mutanen nan da kayan aiki, sannan mu ma kuma mutanen gari mu ba da namu gudunmawa.
Mm. Ta yaya za mu ba da gudunmawa?
Yauwa, ba da information. Ai ka san waɗannan, ai su suna shiga cikin wani lokaci.
Labari. To ai shi yasa kuma ana zargin information ɗin har ana ce musu informer wanda suke baiwa 'yan ta'adda labari.
Mm. Na'am. Eh, eh.
To me yasa ba a samun informer masu baiwa jami'an tsaro a fahimtar ka, me yasa ba ake ɗari-ɗari da ba su rahoto?
To wani lokaci ka san ai kamar zargin da ka faɗa ne da ake cewa ana ma zargin wasu suna saida musu alburushai da sauransu.
Eh.
To ƙila kuma idan wani ya zo ya ba su information su ma za su tuna mai shi ga wanda ya kawo information ɗin. Duk irin wannan batutuwa ba a rasa su ai.
Haka. Haka ne.
Zarge-zargen nan suna da yawa.
Haka ne.
Eh, amma dai kawai a tsaya a san irin wane irin mutane ake ɗauka aikin soja, sannan a tabbatar an inganta ma kayan sojojin nan kayan aikinsu, sannan kuma an wayar wa mutane kai sosai game da yadda za su kare kayukansu.
Mm. Mm. Haka.
Yanzu in ka dubi musamman jihohin Katsina da Zamfara, wallahi Alhaji yawancin ƙauyuka da dama sun tashi daga inda suke.
Mm. Ai wasu ma an shafe su har abada ba kuma za su koma ba.
An shafe su har abada. To shin shekarar yaushe za mu ci gaba da irin wannan al'amari? Noma bai yiwuwa. Shi yasa za ka ga kullum mutane suna cikin halin wayyo na Allah.
Mm. Mm.
Allah ya kawo mana ƙarshen wannan al'amura.
Amin.
Na'am.
To, game da yake har yanzu muna da sauran lokaci.
Na'am.
Akwai zargi da muka ɗauko muka ce ana yi.
Mm.
Za ka ga ana samun informer ɗin nan ko kuma to bari mu yi amfani da kalmar informer masu kwarmato kenan ko masu ba da bayanai sirri ga su 'yan ta'adda ko kuma jami'an tsaro.
Mm. Informer tunda ba mu sani. Eh, ƙwarai, ƙwarai. Bayanai. Na'am. Mm. Na'am.
To amma bari mu taɓo wanda suke baiwa jami'an 'yan ta'adda, wato wanda suke cikin daji, ɓarayin daji ko 'yan bindigan daji za mu kira su ne, waɗanda suke aikata wannan ayyuka na ta'addanci.
Mm. Na'am. Na'am.
Na farko in ka lura cewa a jami'an tsaron da kace suna ƙoƙari, za ka ga cewa a cikinsu ma akwai ɓata gari waɗanda suke wanda kwamanda ma yanzu ya faɗa ya ce ana samu a cikinsu.
Mm. Na'am. Akwai su. Akwai ƙwarai, akwai gurɓatattu. Akwai gurɓatattu sosai.
To a cikin 'yan sanda ma ana samun wannan, jami'an tsaro dai gaba ɗayansu za a ana samun wannan matsala na tsaro a duk inda suke.
Mm. Ƙwarai. Duka ba inda ba a samu. Mm. Mm. Na'am.
To kana ganin me ya kamata a yi wajen kada wannan? An ma samu sarakuna, an samu malamai, malaman addini a cikin wannan harka, an samu sarakuna shugabannin al'umma a cikin wannan harka na informer, na sanar da 'yan ta'adda ko kuma 'yan bindiga da suke cikin daji, ana sanar da su irin wannan barna da ake aikatawa.
Ƙwarai. Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm.
To ya kake gani me ya haddasa wannan?
To na farko dai yawanci mafi yawa cikin wayannan informant ɗin mutanen gari ne.
Mm.
Dama ai Bahaushe ya ce da na gari ake cin gari.
Ke cin gari ƙwarai.
Yauwa.
Mm.
Mutanen gari sun san shi, shugabannin gari sun san su.
Haka.
In ana zargin ko ana ganin take-taken mutum ba a yarda da shi ba, to a sa mai ido.
Mm. Mm.
Tun kan ya aikata a sa mai ido.
Mm.
Idan aka yi bincike da shi aka tabbatar to ga halayyan shi yana ɗaya daga cikin masu irin wannan hali, to maza-maza a shuna mishi jami'an tsaro su tafke su yi mishi tambayoyi.
Mm. Haka.
Idan wajen tambayoyi aka tabbatar yana da hannu, to a san yadda doka ta yi da shi.
Mm.
Na ta ɓangaren waɗanda suke cikin gari kenan.
Haka.
Ɓangaren kuma Wanda ake zargi su ma a cikin ake cece-kuce akan same su cikin jami'an tsaro, su kuma wannan jami'an tsaron su ne ya kamata su cancance wane irin mutane suke turawa fagen fama. Ai sai mutum ya samu shiga cikin fagen faman ne har zai samu contact da su, bari har ya zama informant ɗinsu.
Abin da ya sa ne muka wannan tambayan, kwanakin baya akwai wani bidiyo da ya riƙa shiga ya shawagi a shafukan sada zumunta.
Eh. Na'am. Mm.
Wani shugaban ƙaramar hukuma a jihar Zamfara da ya je yana faɗin cewa hankalin shi ya tashi domin lokacin da 'yan ta'addan nan suka shigo ɗaya daga cikin garuruwan da aka yi ɓannan nan.
Na'am. Na'am.
Ya faɗa a bainar jama'a, ba wai a asirce ba, cewa ai yana da labarin cewa sojoji da suke garin ko suke yankin sai aka tura su wani wuri, kaman wato misali lallai an san da zuwan wannan 'yan ta'adda, shi yasa aka tashe su aka tura su wani wuri.
Eh. Na'am. Mm.
Ya kake ganin cewa mutum anya wani ni da na ji labarin sai ina ta tababa cewa anya wani kwamanda da aka sa shi ya tsare wuri shine za a yi amfani da shi kuma ana aikata irin wannan ɗanyen aiki?
Eh. Zai iya aikata wannan abun? To Allahu a'alam, ai al'amarin ne yanzu da rikitarwa al'amarin tsaro a Najeriya. Abin da baka zaton ma za ka iya ganin ya auku a cikin irin wannan al'amari. Tun da ai wasu ma suna zargin wasu hakimai ma da hannunsu a ciki.
Shine nace ai sarakuna,
Yauwa. To ka gani, to don an yi wannan, don tun da hakimi wanda shi malam, to ka gani.
malamai ma na addini, tunda an samu limami ma.
To ai ka ga ba ma maganar mamakin wai wani shugaban tsaro an same shi da wannan.
A'a, da mamaki mana, saboda aikinsa ne, amana fa aka bashi.
Eh. Amana ai to cin amana gaskiya abun damuwa ne, Alhaji.
A ce ba mamaki? Eh.
Eh, abun mu san irin waɗanda muke ba shugabancinmu. Yanzu misali ba da a zamanin da duk wanda kaga ya tashi yana neman wata kujera na siyasa ya zama shugaba, to za ka ga mutum ne wanda aka riga aka san halayensa, aka san mu'amalansa da mutanen gari, aka san halayensa.
Mm. Mm. Haka. Yanzu ko ana so kawai a sami kuɗi, mai kuɗi shine.
Kuɗi, yanzu kuɗi ne kawai. Ba a san wane irin mutum ne kai ba, ba a san me za ka iya aikatawa in ka kai wannan matsayi ba. To shi yasa za ka ga duka al'amuranmu yana taɓarɓarewa.
Haka ne.
Eh, shi yasa kullum za ka ga baya baya muke a maimakon a ce muna ci gaba.
Eh.
Allah ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari.
Amin, amin.
Na'am.
To a matsayinka na mai nazarin al'amuran yau da kullum, ita gwamnati a waje ɗaya tana ce tana iya ƙoƙarinta.
Mm. Mm.
Ko kwanakin baya a wani taro da aka yi na al'umman arewacin ƙasar nan a Kaduna, an ji yadda jami'an tsaron suka yi bayani na irin samun nasarar da ake yi.
Na'am. Mm.
Duk da yake wasu al'ummar ƙasar nan sun ƙalubalance su akan wannan furuci, akan wannan iƙirari da suka yi cewa ana samun sauƙi.
Mm.
Akwai alaman tambaya ga dukkan alamu ga duk wani wanda zai fito maka ya ce an samu sauƙi.
Mm.
Dama dama wanda ya ce an samu sauƙin a wuri kaza, a wuri kaza, a wuri kaza, daga lokaci kaza, daga lokaci kaza.
Na'am.
Domin in ba haka ba, 'yan jami'a suna ma jira a wani babban jami'in gwamnati ya magana irin wannan cewa ana samun nasara.
Ƙwarai.
Su kuma sai su je su nuna cewa a'a, su mai da martani ta hanyar kai hari.
Mm, su yo kanshi. Ƙwarai kuwa, su mai da mai martani ba. Eh, gaskiya. Na'am.
Kaga mutanen ƙasa za su ɗauka cewa wancan magana da yayi magana ne kawai irin na teburin mai shan shayi.
Mm. Gaskiya ne.
Domin in har ka ce an samu sauƙi, ni kuma a wurina, a garina, a ƙauyena, a jihata babu sauƙi. Kaga da wuya zan iya fahimtar ka.
Mm. Gaskiya ne.
Ko da kuwa kai kana nufin cewa a wasu wurare da ba a shiga yanzu ana shiga. A wasu hanyoyi kila kana nufin da ba a bi a da yanzu ana bi cikin kwanciyar hankali.
Mm. Ƙwarai. Ana bi.
Da sauran irin waɗannan maganganu, in ba ganin su kansu masu manyan jami'an gwamnati ko jami'an tsaro su san irin kalaman da za su iya faɗi ga jama'a domin a ci gaba da samun fahimtar juna tsakaninsu.
Mm. Mm. Mm.
Tunda dai ba dabbobi suke mulka ba, mutane suke mulka.
Gaskiya ne.
Mutanen nan kuma sun ga cewa maganan da suke yi wani lokaci sai ya ci karo da abin da yake faruwa a zahiri.
Haka.
Me za ka ce?
To gaskiya maganan wai ko ana samun ci gaba a kan yaƙi da aiki harkar ta'addanci da sace-sace da kidnapping a ƙasar nan.
Eh. Mm.
Kamar yadda na faɗa da farko, gwamnati tana iya ƙoƙarinta.
Mm.
Amma dai kuma ƙoƙarin bai isa ba. Ana buƙatar ƙari.
Mm. A wajen menene ya kamata a samu ƙarin taimakon?
Ai ka ga yanzu misali a wajen ita gwamnatin.
Eh, na ce a menene ya kamata ta ƙara ƙoƙari a wani fanni? Shin a samu a ɗauki sabbin ma'aikata ko makamai ko kuma wani abu makamancin haka?
Eh. A ni na fi son maganan horar da ma'aikatan da kuma inganta su da kayan aiki.
Mm. Mm.
Farko tukuna.
To kayan aiki ma fa na zamani, don yanzu ka ga yanzu ba.
Sannan na zamani, a'a ai dama ka ji an ce a kawo kayan aiki, ai na zamani ake nema.
Mm.
Sannan kuma training, horo ɗin ne yana da kyau.
Mm.
Saboda yanzu za ka ga an ɗauki soja yau.
Yau yau ɗin nan aka yaye shi, wata mai zuwa sai ka ji an tura shi dagan yaƙi. Wani horo ya samu wannan banda primary horon da ya koya a military school?
Eh.
Sannan kuma a inganta musu kayan aiki. Sannan kuma Yau babu kayan aiki.
Ok, babu kayan aiki.
Sannan kuma a san wani irin mutane ake ba wani irin muƙami.
Su ne suke Bincikenka ya nuna cewa wasu ne daga ciki suke cewa babu kayan aiki, ko mene dalili? Me dalilinka?
Eh to, ai so da yawa an mun sha gani a wayoyi soja yana nuna cewa suna ƙarancin kayan aiki a fagen fama.
Eh.
Akwai ma wani wanda ya ce shi daga wannan karan ma ba zai ƙara koma, zai bar ma aikin soja. Duk wannan talabijin ɗin duk ya bi ya yi yawo wannan bidiyo ɗin. Suna nuna cewa kayan aikin da abokan gaban suke da shi ya fi nasu ƙarfi, ya fi nasu inganci. Duk wannan ma ana gani.
Yawanci manyan jami'an tsaron nan za ka ga cewa in wani ya fito fili ko ɗan siyasa ya yi wata magana akan sha'anin tsaron da ke bayyana mana cewa yanzu akwai matsala, duk da yake gwamnati na iya ƙoƙarinta. Sai a riƙa ganin cewa kawai adawa ce ta siyasa. Kai ka yarda da haka?
A'a, ni ban yarda da adawa ba ce. Ai idan akwai buƙatan gyara, dole a fito a faɗi cewa akwai buƙatan gyara a guri kaza.
Ba tare da an sako siyasa a ciki ba.
Ai demokraɗiyya ake. Yauwa, demokraɗiyya shine demokraɗiyyan ai. Eh, duk abin da ka hango kana da 'yancin ka fito ka faɗa in dai kana da data.
To.
Eh.
Kuma ya kamata a saurare ka.
Ya kamata a saurare ka kuma a ɗauki matakin gyara inda daman gyara.
Tunda dai sauke mu raba ba sauke mu raba mu ne, gyara kayanka bai taɓa zama sauke mu raba.
Yauwa. Sauke mu raba ba.
Haka.
Ka ji bayanin kenan. Eh, muddin in dai ai idan ba complain, in ba damuwa, ai al'umma ba su ci gaba da koke-koke cewa akwai damuwan nan ba.
Haka.
Kuma duka a cikin ƙasan nan muke zaune, kuma a cikin jihohin mu, a cikin communities ɗin muke zaune, muna ganin abubuwan da ke faruwa. Yauwa, kamar yadda na gaya maka, a zahiri yake wannan abubuwan.
Ba wani abu ne a baɗini ba, a zahiri ne.
A zahiri ne. In ko lalle lalle gwamnati na ƙoƙarin ta, ai ko da yanzu kowa na cikin walwalan shi. Yaushe muka samu kwanciyar hankali na kama hanya daga Abuja zuwa Kaduna? Kwanan nan ne ai. Da mutum ya isa. Ni da ba na son ma ka ce mu wai in zo in wani aiki a Abuja.
To, daga Kaduna.
Yauwa, daga Kaduna.
Saboda
Saboda halin da hanyar ke ciki.
To.
Komai na iya faruwa kan wannan hanya. Amma yanzu alhamdulillah an samu sauƙi a nan.
Sauƙi. Haka.
A inda aka samu sauƙi za mu ce an samu. Amma inda mu ba mu ga ci gaba, gaskiya dole mu fito mu ce ba a ga ci gaba ba.
Don idan gyara ne, taimakawa ake da a yi gyara don amfanin kowa da kowa.
Ƙwarai kuwa. Yauwa.
To, gashi ko da ke akwai wasu batutuwa da dama da muke so mu taɓo a cikin tsaron nan.
Na'am.
Musamman ma dai abin da ya shafi al'umma gaba ɗaya, baya ga ƙananan 'yan sace-sace, ƙwatan waya kamar da wancan zargin da ake ma wasu baban bola, domin ba za a ce duka suna da hannu akan wannan abubuwan.
Na'am. Ba duka ba.
Kai yanzu baya ga wancan batu taimako da ka yi, na ce ana ƙarin taimako daga su kansu jami'an tsaro da kuma gwamnati su ƙara taimakawa, su ƙara agazawa.
Na'am. Agazawa.
Menene kuma kake gani ya kamata a ɗauki mataki na tabbatar da samun nasararsa?
A samarinmu da matasanmu
Eh, suna buƙatan
suna buƙatan a waiwaye su wajen cimma buƙatunsu.
To.
Misalin abin da ya shafi harkan karatunsu, abin da ya shafi harkan sana'o'insu.
Eh, waɗanda suke koyon sana'o'i.
Yawanci waɗanda yaran da ake samu sace, yawanci waɗanda ake samu a cikin wannan harka matasa ne.
Haka ne.
Kuma me ya kai su gurin? Rashin abin yi ne. Rashin sana'a da rashin abin rufa ma kansu asiri.
To. Mafi yawa kenan.
Mafi yawansu, mafi yawansu. Ai ba son rai ne da tsabagen mugunta ba. Rashin abin yi ne yake sa su wannan halin. Saboda haka gwamnati gaskiya da gwamnati, al'umman gari da masu hannu da shuni a gari a taimaka ma waɗannan yara da hanyoyin sana'a, da hanyoyin kasuwanci, da hanyoyin inganta karatu. Wanda yake da hazaƙa da damar yin karatu a taimaka mishi, a bashi scholarship, a sauƙaƙa mishi hanyar zuwa karatu.
A ba shi dama.
Kamar yadda shi Malam Musa ya yi magana, a sauƙaƙa kuɗaɗen makaranta da ma hanyar samun admission ɗin. Duk ya sauƙaƙa.
Wato in ba za a ba shi da shi kyauta ba.
Eh. In ba za a, ai dama hakan ba zai yiwu ba. Kuma maganar wai a nema musu aiki gwamnati, ai gaskiya kamar yadda na gaya maka ne, dambu in yayi yawa bai jin mai.
To.
Yauwa. Babu yadda za a ce duk in kai la'akari da yawan yaran da suke gama karatu a jami'o'inmu da polytechnic polytechnic ɗinmu da kwalejojin ilimi, colleges of education ɗinmu.
A kowane shekara, gaskiya gwamnati ba ta iya ɗaukar nauyin nema ma duka wani graduate aiki ba. Amma a kawo policy na creating enabling environment.
Kyakkyawan yanayi.
Kyakkyawan yanayi inda yaro zai iya samun sana'a, ya tallafa ma kansa, ya yi ko kuma
ya taimaka ma al'umma.
Ya taimaka ma al'umma. Muddin aka samu wannan, to gaskiya za a samu sauƙi sosai cikin wannan lamura.
To da ƙarshe dai, kafin mu yi sallama a cikin wannan shiri, me za ka ce, wani irin kira za ka yi ga su har da kafofin yaɗa labarai, kamar a ci gaba da gabatar da shirye-shirye irin wannan domin a jawo hankalin gwamnati don ta san an fa san halin da ake ciki, don ta ɗauki mataki, me za ka ce?
A wannan haka yake. Hukumomin gidajen rediyo da talabijin kamar irin su P&B Television da sauransu, yana da kyau irin waɗannan program da suke yi domin yana creating awareness, yana wayar wa mutane kai, kuma sannan koke-koken da al'umma suke yana kaiwa ga kunnen shugabanni wanda alhakinsu ne su nema wa mutane mafita cikin irin wayannan al'amari. Sannan kuma su ma shugabanni su sani duk wanda ya samu kansa a kujeran a madafun iko, ya sani hakkin al'umma ne Allah ya ɗora mishi. Kuma kamar yadda ya ɗauki Kur'ani ko Bible ya rantse zai riƙe wannan, idan aka haɗu can zai ba da ansa, zai yi bayani. Saboda haka ya kamata su yi karatun ta natsu, su miƙe tsaye wajen tabbatar da cewa sun ɗauki matakan da ya kamata wajen neman mutane a sauƙi da kawo ƙarshen irin waɗannan sace-sace da kidnapping da kuma haka harkar ta'addanci da ya addabi mutanen mu a nan Najeriya gabaki ɗaya.
Haka. To jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PNB da ke zuwa mu kai tsaye a duk inda kuke a faɗin duniya, wanda yake zuwa mu daga nan babban tashar mu ta PNB daga nan babban birnin tarayyar Abuja, da kuma shi bakon namu Ibrahim Sha'ibu Gadan Gayan, za mu yi muku sallama a daidai wannan lokaci. Kuma zan yi amfani da wannan dama domin in yaba ma shi bakon namu Ibrahim Sha'ibu, muna godiya da wannan gudunmuwa ta.
Masha Allah, Malam Abdullahi.
To a madadin hukumar gudanarwar gidan talabijin na PNB, muna fata masu kallon mu za su je shafukanmu na sada zumunta domin su yi sharhi, su bayyana ra'ayinsu, abubuwan da suka ga cewa ba su yarda da abubuwan da muka tattauna a kai ba, su ma su yi sharhi a kai, domin mu dai namu mu ba da shawara ne, mafita kuma mun ba da shawara ita ma akan ta mafitar. Saura ya rage gwamnati, akalla mu mun sauke haƙƙinmu a matsayinmu na kafar yaɗa labarai da ke taimakawa wajen tabbatar da samun nasarar tsaro mai ɗorewa a ƙasar haihuwarmu Najeriya. Muna fata za ku ci gaba da kallon gidan talabijin na PNB a duk inda kuke a faɗin duniya domin sauraron shirye-shirye masu ƙayatarwa, masu nishaɗantarwa, masu ilmantarwa domin amfanin kowa da kowa. A madadin hukumar gidan talabijin na PNB, ni Abdullahi Umar Kwarbai nake cewar sai wani jikon.